بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن أنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, na muna nan dai kafin to a suratu Ali Imran aya ta 116, shafi kowa da nashi. Amma kafin ka anni asma'u salama wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hidayatul ayati na ƙarshe, fadilatul kitabi idza aslama wa hasuna islamuhu. Falalan ba kitabi, mai littafi kenan. Yahudu dai yake mai littafin nan ko Nasara. Idza aslama, in ya musulunta, wa hasuna islamuhu, ya kuma ƙawata musuluncinsa, ya kyautata shi. Wa fi sahihaini yaqulu rasulu sallallahu alaihi wa sallam thalathatun yu'tawna ajrahum marratai. Akwai wasu mutane uku ana ba su lada sau biyu. Rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyyihi wa adraka an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa amana bihi wattaba'ahu wa saddaqahu falahu ajran. Mutum ne daga masu littafi, ba Yahude ko ba Nasare, dai imani da manzon zamaninsa lokacin ba aiko Annabi Muhammadu ba. Ya ci gaba da bautan Allah, yana bautan Allah, can labari ya same shi ai annabin nan da ake jira ya iso. Bai yi wata wata ba, Ya yi imani da shi. Fa'amana bihi wattaba'ahu, ya bi shi cikakken bi da zuciya guda, ya gaskata shi. Wannan yana da lada guda biyu, ladan wancan da ladan wannan. Don haka kaga wannan ya nuna falalar bakitabe amma mai imani. Shikenan. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Lalle wa'annan da suka yi taurin kai, wato suka kafirce, maimakon su baro abin da suke cike su biyo annabin da aka aiko na ƙarshe, suka yi taurin kai. Lan tuguniya shay'an amwalahum, ko kuma dukiyoyinsu ba su tare musu komai, kamar yadda ‘ya'yayen da suka hayayyafa masu mukamai iri-iri ba su tare musu komai a wurin Allah. Yau ba su ba dai kai ko da amfana su. Wa ula'ika, su wa'innan masu taurin kai, mai taurin kai dai bai ji daɗi ba. Duk inda yake, sawa'un irin wannan ne taurin kai wa Allah shi yake ce masa kafirci. Taurin kai wa mutum da mutum wannan wani abu ne daban. Amma wa'innan ula'ika ashabun nar. Fa su ne ‘yan wuta. Kaman ba ma kama ba, siga ce min siyagil umumi. Hum fiha khalidun. Su kuma dawwama za su yi a cikinta, ba su da ranan fita. Su ne ake ce ya hasaratahu, ya tsola buka'ihim yawmal qiyamati. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya. Kwatankwacin dukiyoyin da suke halakawa a wannan duniya. Wai, na manta, kila ko ku ya riƙe mun karanta nawa Amerika take kashewa akan kiristanci a Afirka. Ba an kawo shi ba. Mun karanta tiriliyon da daloli suke kashewa. Tiriliyon. Mun karanta inda suka abun nan din. Sai dai kwaje ɗauko mazakirar sai gani. Ko kuma ya ɗauko ajaniha. Tiriliyon suna kashe wa malami kaza suke tuka turo Afirka. Mai kwali iri kaza, wanda yake da ƙwarewa kaza. Ga makarantu suna kashe kaza. Sannan a ainihin masu wa'azi bin gida-gida suna kashe kaza. Ga kafan watsa labarai iri-iri nasu na musamman da wannan wanda suke dubawa, amma duka gashi dukiyar ta tafi a banza ka Allah shai. Duk ma wasu masu yin wannan suna yi ne kawai abinci suka zo nema, suka je nema ciki, amma ba addini ba. Saboda haka nan kwatankwacin irin tiriliyon daloli da suke kashewa ɗin na fi hadhihi hayati duniya kamathali rih, kaman iska, fiha sirrun, wanda yake akwai tsananin sanyi a cikinta. Mutane kan ce jaura, inda tuttabi sai ka ga bishiyoyi suna bushewa. Wani lokaci ta bushe da yawa, wani lokaci tsaka-tsaki, shekara-shekara. Da ka ga masana a ƙauyen na ce jaura ta bi ta nan, jaura ta bi ta nan, ba shuka ba, bishiyoyi ma ƙonewa suke yi. To wannan kaman irin wannan iskan ne, fiha sirrun asabat harsa da ta samu amfanin mutane, zalamu anfusahum wa ahlakatu, ta halaka shi gaba ɗaya. To wayannan mutane sun san gaskiya suka take gaskiya. Kawai sun tashi suna adawa ne da Annabi Muhammadu da littafinsa Da mabiyan musulunci su ne ba sa ƙauna a duniya. Gashi yadda suke narkar da kuɗi a addinin su shirin ne. Rubutun ƙatta kawai tsofaffi. Aka zauna suka tsara kaza kaza suka juya shi kaza kaza suka juya shi. Burin su dai kawai a halakar da jama'a. Haka dukiyansu za ta tafi a banza kamar waccan gonan da sanyi ya samu. To yanzu wannan idan ba a saka musu komai ba, Allah ya cuce su? Bai cuce su ba, don ba su yadda ice ba. Idan abun aka ce maka a to yanzu ka bi hanyar nan, ka yi gada a nan, shi kenan sai ka tsallaka ka ce kai can nariya za ta fi amfani, a je kusa da dogon can a yi gadan. Kana gan an yi gadan can za su biya ka? In ma ba su ɗaure ka ba sun kyauta. Ga inda aka baka, ga hanyar da aka ce ka yi wa gada, sai ka ƙi ka yi wa waccan. Idan aka ƙi biyan ka ranar kwangilar ka ta fito, an yi laifi? Ba laifi ba, an yi daidai. To haka wannan mutane suke. Ga abun da Allah ya faɗi, ga abun da manzon Allah ya faɗa musu, ga yadda lamar ya su kansu sun san haka. Amma saboda adawa, saboda ƙiyayyen annabtaka ta zo a gidan Ismailu, bata bayyana ba a gidan Isra'ilu. Shi kenan suka kama gaba, ai wannan annabi sai mun kifar da shi, ai wannan dole ba sai an kifar da shi. Aka ci gaba da ɓata shi da nau'in ɓatanci kala-kala. Wasu daga ƙidahuman musulmai ma suna ɗaukan irin sukan da suke sai su yaɗa musu shi. Wa ma zalamahumullahu, Allah ta'ala bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun. Tunda suka ƙi abin da aka ɗora su, to kuwa za su ga su ma abin da aka ba su masakayyar. Sharhul kalimat kafaru, ma'anan shi kazzabu billah wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama wa shar'ihi wa dinihi. Ya kai shi wajen gida uku ala huɗu ko abu ɗaya ne. Kazzabu billahi wa rasulihi shar'ihi dinihi, abu ɗaya suka yi. Lan tughni anhum, lan tujziya anhum, ba za a saka musu ba. Su shiga ƙauye ƙauye su damfara ƙazaman gine-gine, a kai musu injin ban ruwa, injin ruwa, ko a kai musu duk abin da ma dai za a kai musu injin nika. Lan tujziya anhum yawmal qiyamati. Wahala dai an sha wahala, amilatun nasiba. Amwalahum wala auladuhum, ‘ya'yansu ma da suka wurga wurare daban-daban, wasu sun tafi can, wasu na nan, an sama musu mukami a wuri kaza, an tara musu kuɗi, an kawo musu hanyar tara kuɗi ta ko'ina an buɗa musu, ba su tare musu komai gobe kiyama. Min azabillahi shay'a, domin abun da suka yi ba shi aka sa su ba. Idh la mala yawma idhin yanfa'u, ba wani dukiya ranar kiyama da zai yi amfani. Wala banun, haka yayaye, kowa ta kansa yake. Likulli mri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Mathalu ay sifatu wa halu ma yunfiqunahu, siffofin matsayin abubuwan da suke kashe shi li ibtali da'watil islam. Kun ji shi kalma da kalma, kash, kaman in tafi wancan littafin ɗin. Tunda suka ware a duniya gaba ɗaya mai ajiniya sai da ƙididdige kuɗin da suke karanta suke kashewa ƙasa ƙasa. An dunkule Afirka, aka dawo ana bin gari gari, a Najeriya kaza, a Ghana kaza, a Kamaru kaza, Sudanu kaza, ina kaza, sannan kuma ƙasa Misira kaza, waye kaza, waye kaza, inda suke kashe kuɗi kawai don dai a daƙile kiran annabi. To shi kiran annabi na Allah ne. Da wanne hanya za ka iya daƙile shi?
Babu, su yi ta wahala kuma ta tashi a banza. Wanda ma suka samu shagalalle suka samu, su kansu sun san haka. Musulmi ba yadda za yi wancan addini. Sai dai wani mai neman abinci wanda duk abin da aka ce masa gashi da kuɗi, aka ce masa da kuɗi zai je karɓa. Saboda shi ba ma addini ne gaban shi. Amma suna kashe dukiya wanda ƙalubale ne ga al'umman Annabi Muhammad. To ku al'umman Annabi Muhammad, me za ku yi da dukiyar ku?
Shigowar su wannan ƙasar arewaci,
Eh. Eh.
ai suka zo da addinin su ne kafin boko.
Eh, kafin boko.
Sarakuna suka ce su ba su yadda ba.
Kawai haka.
Ajiye addinin ku ba masu.
Amma so tsakani da Allah.
Bayan shi ne aka ce
Ne daga ce ai kaza. To ai wannan duk gaba ɗaya kaga ai gwalli ne da felike abu da ba nan fa sabuwar gayan aka samu wai mata masu kawo nono gari. Aka tare su ake ku zo a koya muku jirgin sama. Hausawa sun cuce ku. Kuna nan kuna ta wahala, kullum ku nono, kullum ko nono, ku zo in za ku ce kasuwa, ku zo ku biya za ku koyi jirgin sama. Sai ga wata baturiya da guduma. Aka ɗauki hotonta tana kwale-kwale, na aka ɗauki hotonta tana rungume da ƙarfe, na aka ɗauki hotonta ta haɗa ta haɗa can, sai gashi kuma ta hau jirgin sama ta tafi fu. Haka ake yaudaran Fulani, za ku iya jirgin sama. Kawai fatararsu za in za su je su kai nono ce to ku tsaya a koya muku yadda ake jirgin sama. In ba ma masko irin na Fulanin ba, waye ke riƙe da garin? Eh? Su ne ya za a ce an cuci Fulani da wacce hanya aka cuce su? Duk kabilar duniya akwai yan ƙauye, akwai yan birni. Amma sai a ce wai su yan ƙauye ne, ce ikon Allah, a ƙirga a garin, a garin a gani. Gwamna nawa suke da shi? Sarakuna nawa suke da shi? Ka cire ma wa'annan sarakuna na zamani suna jingina shi ne abin da duk da dai zurce ƙarya ce bata dame mu ba. Amma a dawo siyasan, gwamna nawa, shugaban ƙasa nawa suka yi? Ko shi kenan in kai shugaban ƙasa ka fita daga cikin Fulani? Na jiya har gobe ba a je sandarsa ba ta kiwo tana nan. Ina ga lokacin da ya ci zaɓe ma ci a wurin shanunsa za a yi murna. Sai gashi ina dama fura da hannun shi. To sannan kuma a ce Fulani ba su da ilimi, wannan ilimin? Ka je jami'o'in nan ka ji professor wane, professor. Akwai wanda kusan wani gida ne kawai suka ware shi, ban kiran sunan shi. Saboda kuwa ya san shi, professor wane, prof wane, prof wane, prof wane, prof wane, kusan family din su gaba ɗaya duk ainihin kowanne ya taso, kowanne ga wata ma professor ne. To sannan kuma ta yi wai ba su yi karatu ba. Wannan irin karatun? Kama ko ta wajen ɓangaren addinin kuma ka nemo ka gano da kyau na cikin garin. To saboda an raina yan kawai za ce ba ku jahilai ne, an cuce ko ba ku yi karatu ba.
Professor su malam. Dokta ya fi shi Ko ba ka da doctorate za ka iya zama.
To, mukami ne. To za a iya baka.
Za a iya.
To da katira nawa suke da su?
Saboda in ka bar wajen ma za a iya tunanin ka kamar karramawa ne.
To. To karramawa ne, mun san da abin nan girma ne. To doctor nawa suke da shi? Jami'a nawa suke riƙe da ita? Ni haushin da ke bani a nan, a je a samu mutanen ƙauye ana halaka su, ana cewa ko ba ku yi karatu ba, ƙabilar ku ba su yi karatu ba. Ƙabilar su ne ba su yi karatu ba. A dai shafa da kyau, ba gano wanda ba su yi karatun ba. Duk karatun da ake a duniya sai ka samu suna da zara a ciki.
Har yanzu Bahillace ne ya kafa record.
Eh?
Har yanzu Bahillace ne ya kafa record.
To.
Abin jama'a Ibadan har yanzu ba a samu wanda ya karya wannan record.
To, ne wani ma abin nan inda ke kula wannan guda guda wanda ake abun nan. Ai, salon na jin ji sabon salon ka, Alhaji Shehu.
Sun sake sabon salo, malam.
Dam.
Yanzu kuma suna cewa ne Hausawa ne wawaye.
Eh, na san wannan magana ta daɗe da ake nema a haɗa Fulani faɗa da Hausawa.
Hatta suna zagin Shehu Usman Dan Fodiyo. Wayannan prof din dokta din sukan taro ayata a ce Shehu Usman Dan Fodiyo ba yaƙin addini ba. Ina zagi irin wannan? Ba jihadi yayi ba, Hausawa ya yaka. Hausawa ya kakashe. Wanda kuma ba haka ba, ka ce ba haka ma ba ka ga ba an kada kai. Ka ce ba ma haka ne ba, abun bakin ciki ne ka ce ka fito haka kare wannan. To ka kare abun da babu. Abun da ke akwai kake iya karewa. Amma ka zauna yanzu kana zuba dalilai, yanzu ba da rana ne ba, yanzu ba da rana ne ba, hujja ga kaza, hujja ga kaza, ai kai za a dinga kallo kawai. Hal hada illa majnun. To saboda kana irin wannan, na san irin wannan propaganda na jin tun muna makaranta mun ɗan yi kaɗan. To amma dai dama can rana a tsaka muka je, kuma muka gudo muka ba su rana a tsaka. Wannan maganan ai rubutu suka yi musamman don shi ne ake ta koyarwa a makarantun boko tun farkon su. Shehu Usman Dan Fodiyo ba jihadi ba, ya kashe Hausawa ne. Don a haɗa Hausawa, kuma ya kamata Hausawa su gane gazul fikiri ya isa haka.
Jahilai ba su jahilci ne ba su.
To, ai kuma suna faɗi, ai maganar shiga take abin haushi. Shigan jama'a take, sai kaga wani wanda bai taka raka wai zai ja da kai akan haka. Ai kaga nan ne dole a fito a yi magana fa. Dole a fito a nuna masu fakariya suke. Domin wanda ba su sani ba sun fi wanda suka sani yawa. Kula da gazal fikirin, wani na kallon maganan shirme ce ba inda za ta, amma tana illa. Tana illa. Amma abun da tashin hankali, ƙaryar da tashin hankali, kuma sun tafi akan haka, haka za ka ji ana ce, za ka musulmi ne zai mige ce, ai ka san guri kaza, ba su yi karatun boko ba, ai ba su yi kaza ba, shi yasa ake samun kaza, wai ake samun kaza, ce a'a, ka nemo dalili da ba wannan ne ba. Ba wannan ne matsalan ba, kawai an zo an zuga 'ya'yan musulmai ne an haɗa su faɗa. Ya kamata lokaci guda kabilar nan ta ce sun dakatar da faɗan nan, kuma ya tsaya. Ba zai taɓa ci gaba in ya tsaya aka dakatar da shi sai a samu su dattawa ba su kuɗi. Sai sake kunno abin ta faɗan. In an tsaya an yi ittifaki akan kaza, an shawo kan abin, sai ka gani sama da mutum kaza a 100 wajen mutum 80 suna goyon baya saboda wani abu da ake basu. Amma za a iya dakatar da abin rana ɗaya, duk maganganun da ake faɗi ba ta kamawa. Ƙarya ce cikin ƙarya. To da daga nan haka me yake zama ma yunfiqunahu li ibtali da'watil Islami. Ko ba za su, domin in ba a yi faɗa ba, ba a yi faɗa da juna ba, musulunci ke yaɗuwa, musulunci ke haɓaka, ƙaruwa ake haɗa. Ku dubi abubuwa, ƙabila ta shiga cikin wannan ƙabila sun saje da juna. Illa sai dai in tarihi ta so ni wane wane kaza ne, wancan wane wane, duk mun sarƙe da juna. Mun zama abu guda ɗaya, wai rana a tsaka ana bin ƙabila ƙabila ana bincike ta, har aka wai gari ana bincike abin da bai bincikuwa ma. Kamar mutum na kace zaka cire masa ƙashi, ya zai rayu? Kai ba zai rayu ba. Muna zaune shekara nawa da wa'annan ƙabilu ba wani rikici. Ba wani rikici, girmama juna ake, kowa na ce wane yi min kaza, wane yi min kaza, karrama juna ake. Wannan suna rayuwa a cikin gidajen wa'annan ne, wancan gidan gida kaga irin wane kaza ga inda rayu, wane kaza, ko yanzu akwai irin wa'annan mutanen din. Wani lokaci ai abun kan ci wani ya fito fili ce to ni gaskiya ba za a haɗa ni da wayannan ba, tun da ga wannan shirmen ba zan yarda da shi ba, da wane muka zauna tare. Akwai wani mutum da yake ce min a nan cikin masallacin fage ce kai kaga ba za mu yarda abin da mutane mu suke faɗi ba, Hausa suka koya mana sa kaya. Na san ba za su wannan magana ba, sai dai babban ne a cikin su. Inda a gidan rediyo ya faɗi wannan magana da sai ta girgiza kuwa, a dari da shi ne zo yana ce min haka. Yana kallo na kaman ya girme ni, ya ɗan girme ni dai gaskiya da gari. Ya girme ni, zo yana ce min to kaza kaza, ce kaga ka san wane abokina ne, ka san wane abokina ne, da ganin ka har tsohuwar matarsa ya ɗauko ikamin in gani. Ga maman shi illa da yake gazar fikirin ya doke shi da yawa, ya ce ɗansa ya musulunta, na yi na yi ya haɗa ni da ɗan yaƙi.
Ina gari kaza. To kuma ayyuka sun min yawa da zan bi shi in yi ta lallaman shi har in je gidan shi har an san gidan za in san ɗan. To amma ban samu, amma ya ki haɗa ni da ɗan. Me yake nema a wajena, me yake nema a wajena, uhu, amma na da sauƙi la ko ya halaka ko ina nan. Amma dai ya nuna min irin yadda ake zaune zaman karamci wanda na san hakan. Amma abin ya zo daga bakin su ne shine yake abun mamaki. Saboda kanan siffansu da halinsu da halin abun da suke kashewa li ibtali da'watil Islami aw litasadduq bihi, ko kuma su hana gaskatar da shi. Tun da kafara yake, me yake da suna, kalma yake fassarawa, shi ba karatu ne ba. Sai aka ɗauki asirru wancan masalu aka fassara mana kwatankwacin irinsu. Nan kuma asirru sadun da ra'un guda biyu. Sai ya bashi na haru mako ya ce asirru ma'khudun min as-sariri alladhi huwa saut, daga ƙara mai ƙarfi, rihun sarsari. Wa fil hadithi naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an aklil jarad, cin fara, alladhi qatalahu sirru, wanda sanyi ya kashe shi. Idan ana ce mataccen ake ci, zallan matacce wanda ya mutu mutuwan Allah. Amma wanda sanyi ya zo yi musu irin wani kisa ba a ci. Ai albardu shadid shine asirru, ita arrihul barida, iska sassanya, ashadidatul bardi, ashadidatul bardu, mai tsananin sanyi, allati taqatulu zar'a wa tufsiduhu, wanda take kashe shuka ta ɓata shi. Mu dai muna ce masa jaura. Alharsu, sai kalman alharsu, duk akwai alharsu a ayan ku. Asiru dai ga ta can, shi kuma alharsu ina ya fito? Harsa qaumi ko? To harsu bai yi harsu, ya ce alharsu ma ta harusu lahul ard, shuke-shuken da ake haƙa masa ƙasa a yi huɗa a kafce, wa huwa zar'u. Kalman zalamu anfusahum ko ga su can zalamu anfusahum shine haithu dannasuha, inda suka ɓata rayukansu da zunubai, suka damalmala, suka jagwalgwala a ransu da zunubai, kishiyoyin wanda suka tsarkake ta da tauhidi da imani. Aflaha man zakkaha, khaba man dassaha. To su wa'annan na ƙasar da nasuha bishirki wal ma'asi fa'araduha, suka gabatar da ransu lil halaki wal khasari.
Namba 116 aka bar
116 mai?
Nan da zina kafa.
A ina kuma kasan bai shi?
Can kusa da lamba
Can ayi mai abun na ke mai aka faɗi dai, mai aka bari.
Innan da zina kafa ismu inna.
Ban ji ba.
Farkon sharuɗan ma.
Ai kafaru ne kawai. Shi ne ban gane abin da ke ce.
A cikin layi cikin aya. Akwai tauraro.
Ni babu tauraro, mu babu. Ya yi shi da tauraro ke ce ba a cikin aya ne ba, tauraro ne ko? Kila dama ina raba kalmomi ko me aka ce a tauraro? Ai, oh, tauraro ne gaskiya ne. Ban kula ba, ban gan shi ba, yana da gaskiya. Akwai bugun ƙarshe ƙarshen nan. Ku duba shi kawai ayan ne ake sawa. A wani za a sa ƙaton tauraro, amma a cikin ayan in an ce innal ladhina kafaru, akan kafaru ɗin sai ga an sa wani tauraro. Ko? Tauraro, an sa tauraro. To ka gama karatu ba za ka ga komai a wurin ba. In ka bi tauraro sai ka same shi a ƙasa. To wannan tauraro ake cewa shi da aka ce innal ladhina kafaru da gaskiyan shi. Innal ladhina kafaru ismu inna wal khabar. Lan sunan inna da labarin Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Ana babu ma wani abu a ciki. Na hauna in ji malam Allah ji ƙanshi. Ma'anar ayataini, ma'anan wa'annan ayoyi guda biyu masu fa'ida. Lamma zakara ta'ala hala mu'mini ahlil kitabi, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana matsayin ma'abota littafi, hal kusa da yake da maqam, amma maqamu ya fi halu. To sai dai wannan fa a yaren masu bautar Allah, kasan yaren su daban. Da akwai wanda suka ware kansu masu tace bautan Allah, bin bautan Allah, hawar da shi har su je ƙololuwa a bautan Allah. To ana ce musu annasikuna. Ba wai sabon abu ne ba, dama yana nan haka. Manusa kuɗin nan duk inda ka bi da su sai ka tara mala su yi ma fintin kau. Duk da yan bidi'a sun shige su daga baya suka ɓata na ɓatawa, amma gaskiya ba za ta ɓaci ba, tana nan yadda take. Sai dai mai ɓatawan ya gama ɓatancin sai ya tafi ya batta tana nan ba abin da ya same ta. To cewar hal mumini ahlil kitabi wa asna alaihim, dan Allah yayi yabo a kansu bima wahabahum min sifatil kamal, saboda abin da Allah ya ba su na siffofin kammala. Ai Ahlul kitabi bai kamata ku yi asaran wannan ba. Ai wannan shine mai muku amfani duniya da lahira. Ku tsaya ku bi gaskiya, ku tsaya ku yi tunani menene gaskiya. Tsakanin su ina tuna wani nan wasu wanda aka je wa wajen su, sai suka ce kaga ba ma wani. Wancan suka zo musu da harigido da ganguna da mai, suka ce kunga wani tsoho ya miƙe ce ba za mu bi kuwa. Da yan hulunan fesin kaf, da yan wandunan jeans, wandunan gwado, da yan suwaitoci, mata aka kawo musu rigar mama da menene yadda za su yi zina. Duk aka tara suka ce ba za mu bi su ba, in ma bi za mu yi na Hausa wannan za mu yi uwanmu. Shekara da shekara muna zaune da su lafiya. Sannan rana a tsaka ba za a kawo mana tsiya mu karɓa ba. To wannan yanzu shi ya laita mana ya lamuna da a dinga shiga wurin su, ana kowa inda ba su musulunta ba a je a dinga tattaunawa da su jifa bayan jifa. Ba mun zo ne mu musuluntar da ku dole ba, amma ga alherin da ke cikin musulunci mun san ba ku sani ba. To amma a yanzu za mu faɗa maku ku ji, muna son ku saki jiki da mu ku yi mana tambayoyi. Amma addini la ikraha fid din. Kun gan mu da makamai? Babu. To addinin musulunci haka aka karantar da shi. Hasali 'yan kasuwa da masu yawo zuwa gari gari haka suka isar da wannan addini. Ba su da makamai, ba su da menene shirin faɗa. To ɗan kasuwa sai maka faɗa yana ɗauke da kayan kuɗi. Ya ɗebo ya sayo turarensa, ya sayo habbatu sauda'unsa, ya zo da wane ne da wane ne ɗinsa, fatunsa da ɗan dibinonsa da menene ina sayarwa, shi zai faɗa da kai? Bai faɗa da kai. Sai dai nuna ma ga alheri. Wannan abu ana cutar ku, an karkatar da ku, alhali alherin duniya da lahira ga inda yake. Addini ɗaya ne tak. Annabi Isa ma shi yayi. Ku duba da safe, ba an ce mana addinin kiristanci a zauna shekara 100 ne ya watsi. Daga shekara 100 fata-fata suka wargaza shi, aka yi gaba suka ɗebe shi suka haɗu da masu bautan gumaka. Yana nan cikin Minhajus Sunna tun nabawiyya na Ibn Taymiyyah. Daga nan suka koma kaza, suka koma kaza, suka koma ƙarshen ta suka maishe su bautan gumaka. Ko ka kwanta da ka tsaya maganan da ake yi, ba ce ka bi mai maganan ba, je bi tarihi zai nuna ma gaskiyar lamarin yadda yake. Addinin ku kan shi sunan shi musulunci. Amma kai daga ni kiristanci ƙirƙiran sa aka yi, sashi aka yi. Saboda haka nan asana alaihim bima wahabahum min sifatil kamali. Zakara huna, a nan ne sai Allah ya ambato mana hatainil ayataini ma tawa'ada bihi alul kufri, gargaɗi da Allah yi wa kafirai.
Min alkitabiyina, wanda sun san gaskiya suka tare gaskiya, suke hana al'umma a bi gaskiya. Wa gairihim min almushrikina ala tariqatil Qur'an fi targhibi wat tarhibi. Jan hankalin ga lagwada, ga fa'ida, ga mafita, ku duba da kanku za ku ganta a fili. Gashi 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 gargaɗi ko a duniya in ba a bi addinin musulunci ba an shiga matsatsi. An shiga matsatsi daga inda aka bar Qur'ani al'umma sun shiga wani hali. Gashi kiri-kiri muna ji mana an zo an kawo mana jagwalgwalo daga wani gari, an raba mu da 'ya'yanmu, an raba mu da matanmu, an raba mu da ɗalibanmu, an raba mu da makwatanmu, an raba mu da aka raba mu da shi da sunan demokuraɗiyya. An haɗa miji da mata faɗa, miji mata ta ɗauko gatari tana neman mijinta za ta sassara shi da gatari. Wannan wani irin addini ne? Ba addini mai cewa a kashe yan uwa har gida guda a rufe gida sa masa wuta. Ana jin mutane na bindiga a ciki. Duk siyasa ce. Ƙur'ani ba nuna mana haka ba. Liyahtadu min man hayyahu Allah ta'ala lil hidayati. Ainihin liyahtadu don shiryatar da wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya shi musamman, shine hayya ta'ala lil hidayati, ga shirya ya shirya. Faqala innal ladhina kafaru ay kazzabu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wa sallam falam yu'minu wa lam yuwahhidu, ba su yi imani ba, ba su kaɗaita Allah daga shirka ba, sun jingina wa Allah ɗa, sun jingina wa Allah abubuwan da suka jingina masa. Lan tughniya anhum amwaluhum, wannan dololi da ake kawo su hasali ma dololin mutane ne aka kwata ai, ba riba ne ba, daga riba a samu ƙasa a karya ta. Idan kun dogara da abu a zo a karya shi, a zo a karya shi, a jefa ku cikin talauci. Kamar yanzu wani shirye-shirye da ake a karkace a ɓoye, sai an je an sayo masara an kawo, ana sayar da masara 50,000. To sai me? Kak ku bar noma, ku ci gaba da noma a ɗore a gani. Muna nan nan da duniya, to dole ma sai mun yi amfani da takin, ba sai mu bar feshin ba. Takin mu bar musu shi, mu ga tsiya. Ga takin mu na shanu, wanda ma ya fi wancan dama suna ja da juna. In ka sa wancan, wancan ya sa takin gida sai ya fi ka amfani. Ga lafiyayyen amfani, an kawo muku masarar da ba ku san shekarar ta nawa ba. An ciyar da ita chemical muta na wuya. Ai duk mai hankali bai sayen masarar waje ici. To Allahumma in ana kana da doki da kake kiwo, ka sayo ka ba dokinka. To amma shi ma ai kana son yi abin arziki. In an karya arewa a noma, kai dan arewa mai ribarka. Duk kaya da kasa ne ba wanda ya sako. Ko? Hatta allurai. In dai kiran can ne ba abin da ya sako. Ai ka san inna hadha la shay'un yurad. Ya kamata su masu hankali wanda aka yi musu wannan su ce au au tsoho abin da kake nufi kenan. Ha ba ai za ka gane kuranka. Ba maganan can ana faɗa ana menene kuna ba su kuɗi ana ci gaba da faɗa ana menene ha ba ran da na Muawiya, Allah sarki Muawiya, Allah ka ji kan Muawiya. Ana tsakiyan faɗa da Ali bin Abi Talib, mummunan faɗa. Sai ga su gaban turawa ro ya ebo yan rundunansa ya zuba kan iyanka, ya yi rubuta masa ina gare ce kai kai hattara kare daga cikin karnukan me suke da suna Romawa. Ba faɗa muke ba har da kake zaton za ka zo ka abun nan da ni da ɗan uwana ne. Muna iya shiryawa rana ɗaya. Sai in kira shi in ce masa ga ƙasa nan. Ni ba na yi. Kuma yanzu me kake shawa? Ni kashe ni kake so kai kashe ni ka ci gaba da mulkin ka.
Na yafe ma komai har a lahira, fata na ka Allah kai kauta. Kashe ni kawai. Mu koma mai fata-fata da ƙasa kuwa. Bar ganin mu a rarrabe, rabon da kake zato bai kai ƙarshe ba. Muna rana ɗaya muna iya dungulewa. Rana ɗaya wanda za su ba da rayuwarsu ga su nan sun shirya su ba da ce menene ne matsala da ni da kai muke rikici ko to kashe ni ba sai kashe wahala ba. Da al'umma na nan ka ɗora su akan alkur'ani da hadisi. Na san shi ma ba zai dai kashe shi wace a'a. Kai dai dawo gida ka zauna. Me abincin da kake so a tara ma abin da zaka ci, ci gaba da cin abinci, ka kusa da kula da masallatai da sauransu. Yadda za su ruɗe mu da masara lokaci guda a ce malam ta dawo an kai wa aka karya. Masu masara aka karya. Ba su da ba na jin kila ko gari ya karyo. Ko tun da dama dan tambaya na duk da dai ba na iya zuwa wurin jama'a gari ya karyo. Eh? Ban ji ba? Ba abin da ya karyo. To illa kawai nasu wanda aka ɗauke su su kaɗai aka karya. Na ga yadda za a yi wannan karyawa. Ido ne namu. Masara ko ku ɓoye. Saboda haka nan gaban Allah ya kai mu shekara ta ƙare mu ebo ta mu dafa wa talakawa. Ku zo ku ci tuwo. Daga nan mu koma mu je mu sake noma wata. Ba shekara 4 ne ba. To ma ga yadda za a yi bayan shekara 4. Shi ma an zabge abin da aka zabge. Bayan wannan abu na 100,000 da ɗoriya mako. Lokaci guda, to ai yayan shi ma ba a taɓa yi ba. Akwai lokacin da je kawo ta mataccen masara. Eh? To saboda haka nan saboda don menene a ce wace ga kiwo an karya kiwo. A kiwon ya karya gil. Sai dai maneji kawai. Illa masu naci an naci nan shine amma kiwo ya kusa gagara. To noma ya gagara, a'a wannan bai kai ba ma ba noman ɗin ka je ka noma kana kallon abinci ba ka je ka ɗebo shi ba. Mutane su ɗebi abincin su gama ɗiba sannan a ce to yanzu an daidaita ku zo ku kai abincin ku kasuwa ku sayar. Abincin mu ne fa ka kawo mana mu sayar. Haba ai wasan kwaikwayo ya kusa ƙarshe. Tun daga ya zo ƙarshe. Kana kallo fa kai ka noma wannan da masara, kai ka noma wannan dawa, aka kore ka aka ɗauka aka casa ta, za ka ce to an yi sulhu yanzu. Kai zo ka kai dawa ka je ka sayar. Mu je mu raka, a za su kama ni ce mu je mu raka ka. Kuma sahibul aqal yumayyiz. Illa iyaka. Tunda dai an ma duk abin da aka ma ƙwaƙwalwa ka ba a shafe ta. Amma ta shafe ka bi su kai ka bi su kai ka halaka. Gane baka da tunani. Lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyin da ba su tare musu komai wala auladuhum. Akwai na harko karrara harfan dafai wala auladuhum. Kaga lan tughniya anhum amwaluhum sai aka zaka kaga wa auladuhum ma ya wadatar, amma sai ka ƙara wata la wala auladuhum li ta'kidi adami igna'il auladi, don tabbatar da rashin amfanin yaya. Yaya ba su tare masifa an tadanu anhum shay'an ma anna al-araba anna al-aulada yadhubbuna an abaihim. Haka larabawa suka taso ya'ya na kare iyayensu. Waye da mai na bari eh ban ji ba. Oh, inda al-arabi na ce ko inda al-urfi gaskiya ne. Igina al-auladi anhum shay'an ma anna al-urfa, tare da cewa a al'ada annal aulada yadhubbuna an abaihi, ya'ya na kare iyayensu wa yadfa'una anhu, suna kare tare masu. Shikenan la auladuhum ay fi dunya, kuma an gani a duniya. To ballata na can kuma fil akhirah wal akhirah mimma arada Allah ta'ala Bihim shay'an ainihin min al-igna'i, ainihin daga mimma arada Allah shay'an bi wanda Allah ya nufe su da shi, komai ba su yi masa min al-igna'i, daga wadatar da su daga Allah. Li'anna Allah ta'ala galibun ala amrihi. Tunda ya ce addinin musulunci shi ya turo da shi, shi ke ka yuzhirahu ala dini kullihi. To ka tabbata Allah kusa yayi nasara. Sai yayi nasara akan lamarinsa. Azizun, Allah mai buwaya ne, zuntiqam, mai ramuwar gayya ga duk wanda ya taba masa bayansa. To kuwa yana kula da su, yana tare musu, yana mai da martani a kansu. Ku jira abin da zai biyo baya. Ayoyi daga ta 166 a 116 zuwa 117. To wannan dai da 17 sau biyu aka yi shi. Wa qauluhu ta'ala wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. A cikin wannan jumla fihi bayanu hukumillahi ta'ala fihi. Akwai bayanin hukuncin Allah a kansu ko cikinsu. Wa huwa anna ula'ika al-bu'ada, wa'annan ne satattu daga rahama. Fil kufuri, bu'ada fil kufuri wad dalali al mutawaggilina fi sharri, wanda sun yi nisa wajen sharri, yaɗa sharri, baza sharri a duniya, wal fasadi, hum ashabun nar, su ne yan wuta. Ya wala ya haya, babu mutuwa wanda za a yanke a huta, ba kuma rayuwa, wata rayuwa ta ni'ima. Walan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba su tare musu komai, allati kanu yufakhiruna biha, wanda suke fariya da ita. To dukiyoyin da aka kashe jama'a ka ƙwace musu kuɗi, dukiyoyin da na zalunci ne. Wala auladuhum, ya'yan da suka haifa da wancan dukiyoyi, allazina kanu ya'tazzuna bihim, wanda suke izza da su, wa yastansiruna, suke neman nasara da su, ba su tare musu komai. To mutanen da ma wuta ta dinga biyo gida gida na kona su, ko a tarihi ai ba taɓa yin abin nan haka ba. Wannan azaba ce daga Allah, ba wanda ya sa ta mene har da wani maganan masa ai tsuntsaye ne masu kira bautar. To ai kaga wannan ya ishe ku tashin hankali. Tsuntsu sai ya ɗauki ɗan guntu ya je wani dutse ya jefa, kafin a jima wuta ta tashi fafa ka ala haddi ma ƙaru. Su suka san gaskiyan maganar su da ƙaryan maganar su. In suna faɗi ne don su tsorata mutane ko suna faɗi ne, wannan wata azaba ce a gare su. Tunda wutar keke tsuntsu aka ce sai ɗauki ɗan guntun abu ya je tafi sai ya auna wuri sai ta kama. Ya ɗiba ne ya markaɗe ya ɗauki kusan yankin ne yanzu aka nufa gaba ɗaya. Wannan notice ake musu kafin ta gaba ɗaya ta zo. Inda za su ji su karyo su dawo alƙur'ani su dawo sunnan manzon Allah, Allah zai yaye musu, yubaddilullahu sayyi'atihim hasana. Ƙarshe sai Allah ya canzo musu. Yanzu lokacin wa'azi yayi wajen nuna wa mutane ayoyi na kaunu. Wannan su ne ayoyi da ake cewa na halitta, ga suna masu nuna mutane ta dullu ala annahu wahid. Idh yawmal qiyamati la yanfa'u fihi malun. Ranar alkiyama malu baya amfani a cikin ranar. Yanzu duniya na aka gani mai dukiya ya tsallake, ina bai tsallake. Mai bautan Allah ne kaɗai ya tsallake, mai takawa ne kaɗai ya tsallake. Wala banunun, haka ya'ya, illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya wankakkiya. Allah kaɗai ke babu munafunci a cikin zuciyar. Abun da ya faɗa maka a baki shine a zuciyarsa, shine wanda ainihin zai tsira gobe kiyama. Salimun mina shakki, ya kuɓuta daga shakka, wa shirki, ya kuɓuta daga shirka, subhanallah, wal kufri, ya kuɓuta daga kafirci, wal ujubi, ya kuɓuta daga jiji da kai, wan nifaqi, ya kuɓuta daga munafunci.
Ku jero Hausa. Shakka. Larabcin aka gyara. Shi ba larabcin aka gyara. Girman kai wannan Hausa ne. Jiji da kai shi ba Hausa ne. Ba wannan larabci ne. Wannan yake ce kaɗai rage mata larabawa. Yanzu dai a Hausa wanda ake da shi a nan guda biyu. Kalma nawa? Kalma biyar, amma biyu ne Hausa. Sai aka samu Hausa su wannan ko ka shigo ciki ba inda za ka zai. In ka je a shakka kai ina shakka. Ba ina shakka yanzu a ce maka sun tashi ba su tashi ba suna nan. In ta ɗauro sai su kai ƙarfe 10. Kokanto. Hausa kake tantama a tattan mutu wannan ba larabci ne ba. Kokanto. Kokawa to ai kokawa daga kuka ne ai. Yaushe ma zai zama shakka. Ina kokanto yana amfani da ita. Da kyar. Yanzu ka zo ka ce ka ina shakkan ka. Ka ce ina kokanton ka ce a ka manta ne. Yanzu maganar ta shiga shubuha. Larabawa muke. Nano Arab. Dangin annabi ne. Alaihi wasallam. Hey. Kuma dangin annabi tabbas akwai baƙaƙe. Akwai baƙaƙe don tabbas akwai su. Akwai su Afirkan nan. Hadha ma tadammanathu al-aya. Wannan shine abun da aya nan ta ƙunso ta 116. Amma al-ayatu, amma wannan aya ta 117, faqad daraba ta'ala fiha mathalan. Allah ya bugo misali a cikinta. Ya kawo misali a ayan libutulani nafaqati kuffar. Wajen ɓacin kashe kuɗin kafirai. A tattara riba, a tattara dukiyoyin marayu da aka kwata, a taro a taro a zo ana ba wa mutane ku zo ku yi kaza. Ai wannan dukiya ba za ta yi albarka ba. Duk kuma wanda ya ce a ci tsiya. Yan kwaɗ junin mutum kwaɗai ka je ka karɓi wannan dukiya ta suka ci, to sai ka ga wannan ko taimako aka kawo a makaranta ka ce banki ne irara an rasa abun da za mu ce sai banki. Za a yi maku gini da me da rarar banki ce a aku bari. Ma zauna a gindin bishiya. In abun ya faskara ruwa ya zo ba mu iya komai sai mu dinga shan nono. In muka sha zallan madara ruwa bai ma komai, ana ruwa kana hayaki. Wanda kaga ruwa ya zo ya rasa inda ya bai sha madara ne ba. Shi kenan ba ma sai ka gini ba, amma za mu gini. Dama in yi muka yi faɗakar da mu ne ba a faɗakar da mu ba, amma yanzu kan za a ga gini. Ah, wai wannan? Awwal ne ko? Ciki ne. Zan kuwa tattara kayan nan naka in kwashe shi zuwa a waje. Nan ina muke? Me yake da suna libutulani nafaqatil kuffari ya ma rusa bi abu da ce ai ma'ana abun da kafirai ke kashewa. Wal mushrikina da mushrikai. Kayan irin dangin Aristo abun da suke kashewa akan mutane sai sun koma sun bi Aristo sai sun karyata annabawa. Ai Allah ne san adadin kuɗin da suke kashewa. Duk ƙasar da ta yadda za ta bi Aristo kaga yadda ake ba ta bashi, a ba ta kyauta, a ba ta menene. Wa amaluhum allati yarawna annaha nafi'a, da ayyukan da suke ganin masu amfani ne gare su fi duniya wal akhirah. Daraba laha masalan, Allah ya bugo misali nuna ayyukan su babu. Ya ce musu ayyukan su kashe kuɗin nan da suke da gine-ginen da suke yi don taimakon abun nan ɗinsu. Rihan baridatan, wato iska sassanya shadidatal burudati, asabat zar'a unasin, ta samu gonakan mutane alkamarsu ko ta samu shinkafarsu. Kada yuhsidu, an yi dab da girbewa, wahum bihi farihuna, suna murna, kai bana zan samu shinkafa. Haba, a ƙarshe yin iska nan ta bi ta kai duk ta koma ta zama shefe.
Inda kake sa ran za ka samu buhu 100 a gari, ka tashi da buhu 3 da kyar in an sheƙe. To haka kwatankwacin masu kashe kuɗi don yaɗa kafirci. Wa fihi mu'ammiluna ana fa'afsadatu, akwai masu buri a ciki, suna tsammanin za su samu kaza, za su samu kaza. Mu'ammiluna suna sare, fa'afsadatu, iskan nan, sanyin nan ta ɓata shukan a ainihin tilkar rai. Wa qadat alaihi, ta gama da shi nihaiya. Falam yantafi'u bi shay'in minhu, komai ba su samu ba. Ranar tashin kiyama bari za a ji. Qala ta'ala fi hadha al-masali mathalu ma yunfiqun, ay ulaika al-kuffari, irin taimakon da suke kawo wa na ƴan uwansu, da irin wanda suke kawo wa musulmai don a ridda a bisu, da irin abubuwan da suke abin nan fi hadhihi al-hayati dunya, ay mimma yarawnahu nafi'an, wanda suna ga za su amfana, lahum nafi'an lahum min ba'd anwa'il birri, kamathali rihin, zai zama kaman wata iska ne, fiha sirru, mai sanyi, ay bardun shadidun asabat, ay tilkar rih, wannan iskan tabi albarida harsa qaumi, gonakan mutane, ay zar'ahum annabit, fa ahlakathu, ay afsadathu. Kaga a nan ainihin fahurimu min harfihim, aka hana musu amfanin gaba ɗaya. Ma kanu yu'ammiluna, wanda suke sa ran za su samu. Akwai naharu na baroko, naharu na cewa fiha sirrun da aka ce, ai kalmar sirru ta gama fassarwa. Hadha ta'bir afada shiddata bardi hadhihi rih, wannan ta ba asabat sirru, me yake da suna asab fiha sirru, ya nuna sanyin da yake ciki mai tsanani ne. Iz ja'ala sirra madrufan fiha, aka sa sirru ɗin nan wurin a cikin wuri a zarafi. Da haka Allah ce wa ma zalamahum wa ma zalamahum. Bari mu fidda naharun mu huta gaba ɗaya. Me a ciki? Nafa ta'ala an nafsihi zulma ha'ula'i. Allah ya kore wa kansa zaluncin wa'annan, ba a zalunce su ba, abin da suka yi ne aka saka musu da shi. Aljaza'u min jinsil amali, kama danu yudinu. Saboda kana zulma haula il munafiqina fil batili wa sharri al munfiqina, dai ba munafiqina ne ba. Haula il munfiqina fil batili, wa'annan masu kashe dukiya a shirme wurin ɓanna, masu amfani a hana musu, marasa amfani a ba su, washarri wal fasadi. Falam yajinu khairan, ba su girbo alheri ba, min infaqihim. Wa asbata zulma minhum, aka tabbatar da zaluncin daga gare su. A'a, su ne azzaluman, su suka yi zalunci. Wa asbata zulma minhum li anfusihim li su'i infaqihim, saboda mummunan ciyarwansu da suka dinga yi, wa fasadihi. Idan muka koma ciki, wa ma zalamahum haythu arsala alaihim ar-rih, inda ya turo musu da wannan iska mai sanyi, fa ahlakat zar'ahum, ta halaka amfanin gonansu, sun taba Allah. Kaga wannan ke nuna maka idan mutum ya shiga masifa mala ya taba Allah. Ya taba Allah, dole sai ya gani a rayuwarsa ko kansa ko ‘ya'yansa. Iz lam yaf'al Allah ta'ala hadha bihim, Allah bai musu wannan haka kurun ba, illa li annahum zalamu, sun yi cuta, sun cuci Allah, sun masa taurin kai, sun cutar da bayin Allah bil kufri والشرك والفساد. Fajazahum Allah, Allah ya saka musu bil hirmani, da talauci da babu. Wa bizalika kanu humuz zalimin li anfusihim, su suka zalunci kansu don abin da ya same su sakamakon ayyukansu ne. Qala ta'ala wa ma zalamahumullahu, Walakin anfusahum yazlimun. Hidayatul ayataini. Abubuwa da aka fa'idanta kuma ake cin fa'idanta daga cikinsu, don abun da ake fa'idanta ana sun fi huɗu. Don ya kamata ana komawa in an yi wannan karatun an gama, ka daɗa kan abin da malamin ya ce ya fa'idanta. Ayoyin nan na fa'idantar da kaza, na fa'idantar da kaza. Ana koya maka da yadda za ka samu fa'idan Ƙur'ani. In ka koma ka karanta ce, ah, to ai mako za a iya gano fa'ida kaza. Ah, fa'ida kaza ma za ta iya bullowa a nan. Wanda za ka ci gaba da fa'idanta har satin ya ƙare gaba ɗaya kafin a zo a daɗa maka. Za a daɗo maka sati mai zuwa aya uku. Ya dace wannan biyu ka haddace, ka bi ɗaya-ɗaya, ka zo ka bi a dunƙule, sannan ka zo ka ga fa'ida. Ɗaya-ɗaya su ne kalimatun can. A dunkulen abun da ake nufi da ayoyin shine nan ma'anar ayata ne. Sannan daga cikin abun da ka koya ciki akwai abubuwa guda huɗu manya-manya. To za ka iya nunka su su zama 100. Ya danganta daidai irin ƙwaƙwalwanka, don da ya fi ta tsamowa, ya yi ta tsamowa, littafin ba zai sayu ba. Sai ka gan an zo sai ya ce 100,000, 150,000, 300,000, dubu kaza. Sai ga mutum yana ya koma bayan na ce, ka ni dai ban da kuɗi, kuma wallahi ga littafin ina gane karatu. To an koya ma kaɗan, ka je ka ci gaba da zaƙulowa da zaƙulowa. Na ɗaya, lan yughniya anil mar'i malun wala waladun mata zalama wa ta'arrada li niqmatillahi ta'ala. Fa subhanallahi, kada dai reshe ya juye da mujiya, kada dai ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Allah sarki Ibrahim ya saki bakinsa gaba ɗaya, an fita saninsa. Da komai zauna da Isa, an gama karatu zai ce maka ga magana ba ma bai ma da alaka da tafsiri, kai ya koma kan mashekiya. Kaga yanzu misalin abun da ake guda, mun koma duniya, duk inda ka gama kuɗi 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 kuɗi, shikenan muka samu kuɗi, sai ga 'ya'yanmu sun mana tawaye. Duk wani mutum da ka sani yau ina da ja in ja akan 'ya'yan shi. Tunda kuɗi aka sa gaba, ba addini ba, ba addini ba, ba addini ba, ba addini ba, kuɗi. In kana da kuɗi kana da, in baka da kuɗi baka da. Subhanallahi, yau ga tsakaninmu da matanmu wata adawa ce. Abinda duk za ka ce, ya akai akai haka. Kai fa ka je ka samu kai magana da ita, ko ka shirya da kyar, ko ka je ma wannan ba a yadda ba, shari'a sai da aka haɗa da babanta. Aka zauna aka ce ga ta nan amana. Ka ce insha Allahu ba za ga abun da ba a so ba. To wanda aka ba da amana yau ita ce ta mata wai. Ita yanzu abun da za a yi kafin a fara komai daidai muke. A daidai muke. Ni da ɗaki na ko mu zama daidai, ba ni ne mai gida a shugaban ɗakin ba. Ke kuma wacce take riƙe da ɗakin ce ina daidai muke. Ka san ku dole a bata. Mun bar tsarin mu, muka ɗauko tsarin da ya halaka mu. Don haka na sakamakon barin wannan tsarin aka koma dukiya, aka koma ‘ya'ya, sai ga ‘ya'yan ba amfani, sai ga dukiyar ba amfani. Don yanzu mai dukiya ba zai iya kwana a masallacin nan ba. Amma ko in kai kaga haka, kai haka, kai haka, ka dukunkune dogon hular ka kai menene ka koma lungu, sai dai da safe a ganka. Shi ko ba zai yiwu ba. Dole ya nemi wurin gudu. Lan yughni anil mar'i malu. Me za ka ce kenan malu? Lan yughni anil mar'i. Ba ta tarewa mutum komai. Banda malu wala waladun. Kana da ‘ya'ya tara, in ba mai da hankali ba, an ba dai na aikin ka zuwa kasuwa ba. ‘Ya'yan nan ba su aikuwa.
Ko kuma ita ta fita da kanta ta je ta sayo. Almajirin kan titi sai ya fi ma 'ya'yanka albarka. Kana zuwa ka samu almajiri ka ce masa, aine zo ka kai min bola, ije ya kai, idan akwai wani aiki? A'a, babu wani aiki. Shi ke nan ka sa masa sauran tuwo, in yi ci tuwonsa ce to in an samu wani aikin a kira ni. Shi ko wanda ya ci sabon tuwon, wanda aka sa masa da ɗiminsa, malam ba zai iya zuwa ya kai bola ba. Eh, ko ya ku kai bola ya dinga zage-zage, ya dinga tsine-tsine, in ba sa ban ka ga an sace baron gidan shi ya sace. Ya je ya sayar. Shi ko wancan ya kace sai masa zo ga sauran tuwo, zauna ka ci tukuna ka a'a bari in kai in dawo. A ɓoye min. Ije kai ma bola dawo ci shauran nan ya ishe shi albashinsa kenan.
Kan kalla. Kowa a tsugunan ma zai dinga magana nan ba.
Ban ji ba?
Shi almajirin zai dinga magana ne a tsugune, yana tsugune.
To, wani ƙarin sharhi ba ku ji abin da ya ce za ka gaba almajiri in zai magana da kai ya durƙusa. Ina ran kai daɗe, ina sannu Alhaji, mai kuɗi mai mulki mulki a ce ran kai daɗe, mai yan kubbai kubbai da babbar riga a ce masa Alhaji. Wanda a gan shi da littattafai a tare ko baya karantawa malam. Shi kenan duk zuru ne malam. Ba ɗaya a cikin su. To, don haka kun ga ku ‘ya'ya masu albarka, ‘ya'yan birni, wanda har suna iya zama su zo su zauna nan, akwai ƙalubale a kan ku. Duk mai zuga ku ya haɗa ku da iyayenku ba ku yarda. Babanku shine shugaban gidan, mamanku ita ce wacce take gudanar da gwamnatin gidan. Ba wanda za ku ƙi daga ciki. Ku kuma mata masu albarka wanda har kuka zo kuka saurari irin wannan karatu, ku sani mazajen ku su da shugabannin ku. Allah ya ɗauki shugabancin ya damƙa masu. Gidan nan ba zai zaunu ba sai da shugaban gidan. Ki sani ba daidai kike da mijinki ba. Malam da fifiko tsakanin ku nesa ba kusa ba. In kika ba da haɗin kai da shi, kika yi masa ɗa'a, za ki samu nunkin abun da kike samu. Duk abun da ya samu wurinki ne za a kawo. Ke ce asali a musulunci mai ajiya. Har fa cewa aka ce da za a baka ajiyan kuɗi su ɓata. To an tashi za a maka interview ce, Malam Umar, a ina ka ajiye kuɗin suka ɓata? Ka ce e, na fito na ba wa babban matata, na je da muka tarar kuɗin aka ce a gaskiya ne sun ɓata. Amma aka ce kai ka ɓoye da kanka suka ɓata, a biya za ka yi. To amma yanzu ba haka ba ne ba. Abin ya rushe tunda ita ce ta iya ɓoyo. Kawai kana zubarwa a tsakar ɗaki zai ce ka gan shi ko, ka gan shi ko, zai jawo mutane kaza kaza kaza, ta kwashe ta kai lungu ta ɓoye. To amma yanzu neman sa take. To Alhaji Kabiru, aljihun take dubawa tukuna da tudu tudu. In kaga ana maka wanki akai akai tsintuwa ake. Amma ba ka manta komai a rigan kullum a ɗaga ba komai kuna je a ni baiwa ce. Ai ba wanki da ruyi ba. A mace a ki daina ki je ki ba sai ki sha wahala ba, a bari a ce a Alhaji me amfanin rayuwa ta? Ai wannan wankin da kake gani da nake maka lada ake rubuta min. Ba daidai ne ka ba da wanki ba nan ainihin abun nan ai asarar ladan. Kin kamin ka cuce ni in ka kai wanki. Bar min su zan wanke in samu ladan da ake ba wa mata. To inda misalin tana maka ko kallon ta maka na samu canje ga canje ga je ki. In ma an ajiye ke za a ce in an jima da ana son za a saka ce je ai akwai sauran kuɗi a can je ki ɗiba. Ki. To amma a nuna ma wayo, kai ma fa dole ka nuna wayo. Duk inda kwanan da aka ce ya za a yi a bantara, ya za a bantara, ce a ba haka muka yi ba, zaman amana za mu yi. Dole ne shi yasa aka ce dole akwai me yake da suna galibanin ku manyan yan boko ne akwai shudul da miji da mata, wannan wajibi ne kuwa sai ya cika shi. Akwai nashi shi kaɗai, akwai nashi abun nan, duk ƙa'idojin aiki akwai ƙa'idojin aiki a kan ku gaba ɗaya, akwai ƙa'idan aiki a kan shi miji, akwai ƙa'idan aiki a kan matar.
Ita kaɗai za ta yi. Dole wa'annan ana karanta su, amma ba a ce musu schedule ɗin of work ɗin ba, ba a faɗa musu ba, sai dai a ce maka hakki. Hakkin miji da mata, wannan sun yi musharaka wajen guda huɗu manya-manya. Hakkin miji akan matarsa, hakkin matar akan mijinta. Saboda haka nan a ƙa'ida an riga an karanta tun daga zaure, tun daga gidanku kin karanta wannan, babanki ya koya miki ko mamanki ta koya miki kaza da kaza da kaza, haƙƙinku ne gaba ɗaya ku biyu. Shi kuwa kaza hakkinki ne, dole ke wa mijinki. Kakki kuskura ke yadda ba ke masa ba. Haka za ka ga iyayen asali suna huɗu ba wa 'ya'yansu in za ka yi su gidan miji. An tusa ta gaba wani lokaci har da dungurarta. Tun da nan gidan kina da rashin kunya, kina da kaza, to matsa ki je ki masa ifatattako ki. Amma wannan za ka je ba sannan ce to koyi wata yarinya yar mu ce, ma ku ba yar ku ce ba, ni ya ta ce malam. Wai ta aihu da ta tashi auren da yar ta taro malaman Najeriya ko malamai masu jin Hausa, matan da menene, tana ce to ga ta fito. Ta fito a tsakiyar matan, ga ta nan, na koya mata kaza, na mu koya mata kwalliya, na koya mata kaza. Idan kika je gidan miji kika yi masa wanki, Allah ya isa ban yafe miki ba. Ke ba baiwa ce ba. Na ce oh oh. Kuma mijin ya ci gaba da auren. Ai sai ce maka kusan duka haka ne, malama ce fa. Kuma ba a ɓoye aka yi abun ba, a gaban jama'a ta fito da ita, ta tsaya ta faɗi abun da ta yi mata, ta zazzage ta. Idan kika je kika yi wa mijinki aiki ban yafe miki ba. Ikon Allah. Ana ɗaukar ta fa daga nan garin zuwa Abuja ta je ta yi lacca a can. Ta je Kano ta yi lacca, ta je ina ta yi lacca. Tun da ka san wa'azin mata shi ke ja yanzu. Shi ke ja, in kana wannan yanzu nan za ka mere. To su ma sun karɓi nasu abun. Ga tsawon fikiri, wallahi ya halaka su. Turo ta sayan ta aka yi. Wallahi yar mu ce a gaban mu aka haife ta, ko ni dai zan ce yanzu da a gabana aka haife ta. Ta girma har ta fara magana. Ta je makaranta, aka gama karatun, aka je aka dawo, yanzu ita ce babban malama ta musulunci. To yanzu wannan aka ga an wargaza iyali, an wargaza zamantakewa. Ƙarshen ta mijin yana gani abin da ke kai ba wacce ta yi zafi, ta yi wuta da yawa, shi kenan. Kuma sai aure ya zauna haka. Wani za a je wanki ta ɗau kayan ki to abu kai wanki. Lan yughni anil mar'i malun, malu baya komai, wala waladun. In dai tun farko mutum ya koma duniya, to ko wannan ba su yi masa amfani ba. Mata zalama. A me zalunci? Ba sai yawa Allah kishiya ba. Inna shirka la zulmun azim. Wa ta'arrada li ni'matillahi, ya taro azabar Allah. Na biyu, ahlul kufri hum ahlun nar wa khuluduhum fiha mahkumun bihi muqaddarun alaihim la najata minhu. Kuma su wa'annan kafirai hum ahlun nari, kuma dawwaman su a wuta abu ne da an riga an zartas, mahkumun bihi muqaddarun alaihim, an riga an kaddara a kansu in dai sun mutu da wannan kafircin, la najata minhu. A cikin abubuwan da muka koya za mu ganin na uku, butulanul amali salihi bishirki wal mauti alal kufuri. Bacin aiki na gari. An yi aiki ana ga an yi saboda Allah, sai dai ba yadda manzo ya faɗi ba. Ainihin bishirki da shirka, wal mauti alal kufuri, da mutuwa kuma ka sa ƙarshen mai wannan aiki zai mutu ne akan kafirci. Na ƙarshe lamba ta huɗu, istihsanu darbil amsali, halaccin buga misali fil kalami Litaqribil ma'ani, don kusanto da ma'ana, ilal azhani, zuwa ga kwakwale. To kuma nan za mu tsaya sai Allah ya kai mu. Mai biyu ko yau. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.